Nan za mu kulla yau muna gidan Goje, kai da kake da tawagarka, sarkin riga da manyan shanu ya koma yana buntuma kai kiwo. Ai asara ta kai asara, Kabiru.
Amma fa na iya cewa jam'iyyar ta APC tana fuskantar ƙalubale.
Na me?
Ka san akwai Farfesa Usman Yusuf.
To.
Wanda tsohon shugaba ne na inshorar lafiya a lokacin gwamnatin Buhari, wanda a kwanaki ya ce kun ɗaure shi.
Eh.
Saboda kawai daina faɗin gaskiya.
To.
To kaga kenan duk wasu 'yan adawa ashe kuna sani kuke musu bita da kulli.
To in mun ɗaura shi ya daina faɗa gaskiya, me yasa ya faɗa ta yau?
Eh.
Eh, me yasa iya faɗa ta yau?
To fa.
Kaga idan imanin ka bai cika ba, ko ya ka kama zazzaɓi sai ka ce jifa ne. Mutum sai ya fito kirikiri shi dole ya ware wani gida da ba nasa ba da nasa. Kai da kake cikin jama'a, Allah baka jagorancin jama'a, hakkin mutane duk ina wuyanka. Kai abin da kai dan abin da ka tafarfasa ka tafarfasa ka cinye. In an magana ka ce ba a san ka dan kana faɗa gaskiya. Dauki Qur'ani ka shiga gari, akwai wanda kai Qur'ani gaskiya ne?
Za ku ji cewa batun lafirin bakin labarin da ake yama ɗiɗi da shi na cewa wasu gwamnonin APC sun kulle a daka sun ɗau jaka za su tsallaka tafiyar Atiku Abubakar a zaɓe na gaba. Inda aka jiyo gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni yana nuni da cewa ba shi a tsarin rigataran gwada, yana ji yana gani ya kiwon makahon kare a kare a tsere ba tare da yin nasara ba. Abin da Garba Kore ya zo a wannan rana yana magauta lalle sare haƙuri, domin dai mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu sai ya dangana a karo na biyu.
Kabiru, ka san shi dan adam baya rasa abin yi ko?
Gaskiya ne.
Ka san jiya an taya da wata propaganda gwamnoni biyar na APC za su koma ta haɗaka.
Irin abin nan zancen banza ba na yi wake wani na harawa ko?
Ko in ban da ganganci ya za a yi kana da ido ka fada cikin makafi?
Eh.
Ai sai dai ka taimake su ka ja musu gora su, ko in sun ga dama su bi ka asibiti su warke. Eh, amma ka ji gwamnan Yobe abin da ya ce ko?
Ai ka san an ce hadda gwamnan jihar Kebbi da Tanasir Kauran Gwandu.
To.
Da kuma na Benue, aka ce wai idan ba a ba mataimakin shugaban kasa an sake tafiya da shi a matsayin mataimakin shugaban kasa ba, za su dare su je su yi haɗaka da Atiku. Mai Mala Buni ya ce ba da shi ba wannan tsari.
To ai dukkan su da aka yi musu wannan magana a rabakin su aka yi kawai aka ci musu wari, aka ci musu albasa.
To fa.
Amma ina so in gaya maka Kabiru, duk mai hankali ba zai yana gidansa na gaskiya ba zai tafi shirme ba. In ka mutum yana barin gidansa, gidansa ne ya lalace.
To fa.
In gidanka ya lalace sai ka ɗauka hanka ka bar gida ka tafi sabon gida.
Ko gidan makwabta ko gidan haya.
Kuma shi yanzu gwamnan Yobe da yi maganan nan yanzu bata karyata kowa ba.
Gaskiya.
Kuma sannan da za a yi wa gwamnan Kebbi ƙarya, gwamnan Kebbi shi ya fara taro a Najeriya na Tinubu ta zarshi.
Gaskiya ne.
Ai za mu masa adalci, in yayi ba daidai ba ce yayi ba daidai ba, amma yayi daidai ya magana duniya yayi daidai. Nan muka rahoto ni da kai cewa ranar gwamnan Kebbi yayi babban taro a jihar sa cewa a Najeriya duk wanda yake neman shugaban kasa kowa in ba Tinubu ba ya makara.
Ko dai ya rubuta sunansa a jikin allo ka karanta ne?
Ya ce Tinubu ta zarci.
To laya ta kyan rufi shi isa na ji.
Ai dole mai adalci Kabiru, saboda haka in an zo ana ɗaukar gwamnan Kebbi ana yi masa kasafi, ana ɗaukar gwamnan Yobe da wasu gwamnoni ana yi musu kasafi, gashi nan dai suna karyata kowa ai ko? Mu ba mu san abin da muke ba, kayan Shatima da mataimakin shugaban kasa ne shi?
Gaskiya.
Shi kansa Tinubu ai da ba shugaban kasa ba ne shi ko?
To sai ma kuwa.
To da Allah ya ce su zama kuma barazana ce za ta sa gobe su koma?
Gaskiya.
Sai kayan hayaniya ka ja kunne za ka zo baban kai koma ko kanan baban kai koma mulki?
Amma ba ka san an ce jita jita zancen banza ka bata ka bar labari mai romo ka kama ta ka kama labarin ƙarya, dole ka tsaya a tsakaki tsaki.
To ai da sun yi shiru gwamnonin sai mai shiru mu ce to Allah ya kiyaye Kabiru. Amma sun fito sun ce ba san zance ba ko? Ko ba komai Mai Mala ɗin nan da shine shugaban jam'iyya ba. Ai uba ne a gwamnonin nan ko?
Gaskiya.
To kuma kalamansa mu muna wasa da shi ne? Za a yi wata tsohuwar tafiya da wata sabuwar tafiya, duk wani tsoho tsoho ne, duk wani matashi matashi ne, kowa ba shi a matsayinsa.
Ka ce tafiya a tiku kawai a sauka da nauyi.
Ai kaga haka za su yi ta karau karau, shekara ɗaya ne fa sun gama wannan surutun.
Eh.
Nan da shekara ɗaya ne an sallame su, kowa ya kama gabansa.
Babu gudu ba ja da baya.
Ko ne za su yi taron tsintsiya ba shara, mun tare nan za mu kulla yau muna gidan Goje, kai da kake da tawagarka, sarkin riga da manyan shanu ya koma yana buntuma kai kiwo. Ai asara ta kai asara Kabiru.
Amma fa na iya cewa jam'iyyar ta APC tana fuskantar ƙalubale.
Na me?
Ka san akwai Farfesa Usman Yusuf.
To.
Wanda tsohon shugaba ne na inshorar lafiya a lokacin gwamnatin Buhari, wanda a kwanaki ya ce kun ɗaure shi.
Eh.
Saboda kawai daina faɗin gaskiya.
To.
To kaga kenan duk wasu 'yan adawa ashe kuna sani kuke musu bita da kulli.
To in mun ɗaura shi ya daina faɗa gaskiya, me yasa ya faɗa ta yau?
Eh.
Eh, me yasa iya faɗa ta yau?
To fa.
Kaga idan imanin ka bai cika ba, ko ya ka kama zazzaɓi sai ka ce jifa ne.
In dai imanin mutum bai cika ba.
Imanin ka bai cika ba, ko mura kai sai ka ce jifa ne, kai ba za ka yi wata cuta ta Allah ba.
Subhanallah.
In ya san kaddara ya san abin da yake, da ya fito yana maganganun da yake, me yasa da bai yi su ba?
Gaskiya.
Ai kuma shugaba dole ya kare kansa, da aka kama shi aka ce ana zargin yayi kaza kaza, ya kare kansa kawai iya wannan mana. Da ya zo yana maganganu yana cewa da a baya ba a yi kuskuren ba, bai gansu ba.
Mutum sai ya fito kirikiri shi dole ya ware wani gida da ba nasa ba da nasa. Kai da kake cikin jama'a, Allah ya baka jagorancin jama'a, hakkin mutane duk ina wuyanka. Kai abin da kai dan abin da ka tafarfasa ka tafarfasa ka cinye. In an magana ka ce ba a san ka dan kana faɗa gaskiya. Dauki Qur'ani ka shiga gari, akwai wanda kai Qur'ani gaskiya ne?
A'a.
A to mu ka gaya mana gaskiya, mu da mun muka yarda cewa in shugabannin mu suka yi ba daidai ba gaya musu, ka fito ka faɗi kuskuren tunin ban yayi. To ita fito ya ci gaba da yi. Yanzu ma da yi tasa me yasa yi? Ya ce an hana shi, me yasa yi ta yau? Kaga duk wanda ya ji wuya fa wallahi in tofi da bai sauna gaya ma sai ya ce jifa ne. To me ba zai faru ba a rayuwa?
To da ake wannan magana, ga Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
To.
Ya ce gwamnati na ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya zuwa dala tiriliyan 1.
To a baya ka san dala biliyan nawa aka ranto?
A'a.
Aka zo aka ce a gyara tattalin naira.
A wannan zamu je, shi ma labari ne mai zaman kansa. Ya ka kalli kalaman da mataimakin shugaban ƙasa?
Ya yi adalci, ya faɗa abin da ya kamata. Ai mun muna bibiya mu ji tattalin arzikin Najeriya zai mai matsayinsa gaba ko baya, ko ba haka bane?
Kuma sun tattauna akan yadda za a ƙara saita farashin ƙasa. Wannan arha yanzu ba so ake an ƙara ƙasa.
To wannan fito duk arhan nan da muke karyawa har yanzu mutane ai na annabi suna nan suna mana addu'a, mutanen kirki suna nan suna addu'a. Ko za mu zauna muna musu ne irin na malaman zamani?
To fa.
Wani kafiri, wani musulmi, kai da karatu, kai da zagin malami. Ai kaga siyasa riga yanci ce, ko ya fito ya faɗa abin da ya ga dama, amma mutanen Najeriya muna gaya masa abin da muka sani na gaskiya. In mu ba daidai ba su so su faɗa, in an yi ba daidai ba su fito su faɗa, amma kuma in aka yi daidai su fito su yaba.
Kaga wannan sai daidai da kalaman Sanata Adeyola.
To.
Ka san ya jinjina shugaban ƙasar Najeriya bisa ƙoƙarin saita dala.
To.
Wanda yake bayanin a lokacin karnin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari an ranto kuɗi dala biliyan 400 don saita naira, amma abin ya gagara.
To.
Lokacin da zaka tare mai tallan dogara ta ce maka dala ta tashi, a lokacin baya kenan.
Eh, mai dankali ya ce dala ta tashi. Mai rake ya ce dala ta tashi. Duk an yi wannan zamani na zamanin nan. To yanzu dai dala kullun sunkuya take yi. Kuma ina so in gaya maka, Kabiru.
Na'am.
Idan har gaskiya ce wannan abin da ake magana na ƙaryar dala, yau ga ta nan Tinubu ya taso dala gaba kamar ne wuta take tasa yayi ko? To.
Ai wato Alhaji Garba, kun dage dai sai an ƙara zaɓar ku.
Ai in Allah ya da in dai alkhairi zai sa a zaɓi mutum a Najeriya, za a kuma zaɓa Tinubu. In Allah
Ai kuma an ce in furi yake ba a buƙatar maimai.
To ai wannan wani abu ne na bakin maganar banza. Eh, amma a je a ɗauko ƙwayar da hatsin da yi aka yi mafuri aka mamaye, a ɗauko wannan aka yi furi kawai a ga ƙwayar ɗaya take. Shi furi da maimai ba cikar imani ba ne.
To fa.
Na kankare na jiya, na yi ana rahin ruwa, na yi ana ruwa, ba shi ne bane.
Ji nake za ku ce za ku haƙura ne ku ba da shekara 4 a jaraba wani a gani wanda ya fi ku ne ko su ne, daga baya sai ku ƙara fitowa.
Shi o sarkin noma ai baya raina ciyawa, Kabiru. Sarkin noma baya raina ruwa.
Saboda me?
Waɗannan abubuwan muna ganin girma, saboda haka tunan muka ta alkhairi kai ta cire ciyawa kana ka samar da ruwa. Amfani ya bayyana, ƙasa ta yi kyau. Wannan abu da kake yi, Allah ya saka ma da alkhairi.
Na baba, na baba.
Shugaban ƙasa Tinubu Allah ne zai taimake shi, ba mu ne za mu taimake shi ba.
To akwai kuma abin da ke
Kowa ne yake son ya mulki Najeriya ya nema gurin Allah, daman gun Allah kowa yake nema, ba sai ka zo da ƙarya da damfara da zancen banza ba. Mu wai da ba dan jam'iyyar mu ce APC muke faɗa wannan ba, ko yau Tinubu ya ba daidai ba da mu za a soke shi. Ba
Wai kai, wai Alhaji Garba, a jikinka kana ji Tinubu zai ƙara zarcewa?
To na nawa kuma? Wa kake da shi da zai mulki Najeriya yanzu? Wa yake shirin cin zaɓe a Najeriya yanzu? Waye?
Ani tun da aka ce El Rufa'i ya tafiya maku na ce kun bani kun lalace.
To Allah na Kabiru, ba sai ka bi shi ba.
Eh.
In mun yi nasara na dawo da kai, je ka bi shi, ga nan ga ƙofa.
Wannan tsintsiya dai ka san doki an ce ya fara zazzare ta.
Kabiru, hankali irin na masu mulkin Najeriya, kaga mai mulki yana gwamna ya bar jam'iyyarsa ya dawo APC. To mai Garba Kora zai ce ban da godiya?
Ka san girman zanubin da ya aikata da yake sa a mai alfarma.
Wannan kai kake zargin sa da zunubi, ko ba yana da zunubi? Ai wa bai da zunubi a duniyar nan? Amma dai shi ya zubda nasa ya to ko kuma abin da Ganduje yake yanzu na karɓar shugabannin jam'iyyun nan da gwamnonin nan da sanatocin nan na Najeriya ƙarya ce, ba a gaban kowa ake yi bane, Kabiru. Yanzu ka ɗauki misali zan baka da nan Kano, kan ma mu je Kaduna garin wancan gajeren ko?
To fa.
Mu tsaya iya nan Kano kawai mu kallaci abin da muke za a Kano. Da muna da sanata ɗaya, yanzu muna da sanata biyu. Ai mu ne sarakan yaƙin siyasa.
Yanzu haka.
Kawu Sumaila ya dawo cikin APC. To me kake so kuma mu yi? Daman so ake shugaban jam'iyya na ƙasa ko na jiha a gani a local government ɗinsa, a gani a ƙasarsa, a gani a jiharsa.
Ai ku an ce an sansara masa naira ya koma APC, amma fa Kano ta Kudu ta masa nisa.
To ai za mu buga mu gani, su mutanen Kano ta Kudu sun taɓa samun aikin da suka samu irin yanzu da Kawu ya zo? Bari in gaya maka, duk Najeriya ba a taɓa yi ba, ba a yi ba, yanzu ne aka yi sanata Kawu na jihar Kano, Kano ta Kudu, shine ya nemo aikin naira biliyan 90 da wani abu kai tsaye aka ce ka je ka yi.
Na ga wani mai jan hula fa ya fito ya ce ƙuri'arsa bai yafe ba da ya tura Kawu sanata.
To shi ma ta san da ije ba sai bai yafe ba kowace.
Ya ce wanda ya jefa shi dai bai yafe ba.
A to da bai jefa ba ma.
Tunda ya ce ba a yi da shi ba za a shiga APC.
Ai bai mai zai ba za a zai gani. Kaga mu koma kan maganar aiki da ci gaba, kana ji?
Eh.
Iya wannan aikin na naira biliyan 90, duk Najeriya ba taɓa samun sanatan da ya nemo wannan aikin ba. Duk Najeriya a tarihin siyasa ba taɓa yi ba. Kawu Sumaila ne na farko da ya nemo aikin naira biliyan 90 a Kano ta Kudu. Za a yi musu hanyoyin ruwa, za a gina musu rijiyoyi, za a samar musu da hanyoyi, za a samar musu da ci gaba da makarantu. Wannan abun ba taɓa yi ba a Najeriya.
Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
To.
Ya naɗa ɗan uwansa ko babban ɗan murgaya sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wato Alhaji Sunusi Ado Bayero.
To.
A matsayin Galadiman Kano, wanda kafin naɗinsa shine Wamban Kano.
Yanzu aka naɗa shi yau?
Eh, za kuma a yi bikin naɗin ranar Juma'a 2 ga watan 5 shekara ta 2025.
Kano ta cika kenan. Allah sanya alkhairi ga Galadiman Kano.
Ni nake su ma wancan kwanaki sun naɗa Alhaji Garba.
Eh, to a to garin ne ai na mutum biyu ne, wannan suna nasu ne, wannan suna nasu ne ko?
Eh.
Kotuna muke jira su yanke hukunci ai ko?
Ka ce akwai da ƙasar ma a ƙasa a cikin ƙasa har yanzu.
A ai kotu ta ce a tsaya ce kowa tsaya matsayinsa, ba shi ne ba aka yi sarki biyu a Kano abin da
A in dai ku an ce a tsaya, ai Aminu Ado ai shi sarki.
Shi an sarki mana, shi ne an sarki a gargajiya.
Ai na ji an ce jiya ma Kiriku ya sha jifa.
To ya jefi ko?
A rotse.
Eh, amma kuma ya na ga sun tafi da mutane, sun farfasa mutane motoci.
Ai ka san zuma da zarnako da rina.
Shi dai ba ruwansa, abin kunya dai gaba suka bashi.
Nan kuma Abba Gida Gida gwamnan Kano.
Gwamnan Kano na yanzu.
Ya yi tur da Allah wadai kan naira miliyan 28 da ake ƙara a ringizo da su a cikin albashi.
Ai tun da ya hau gwamnati yake Allah wadai da wannan ma'aikata.
Amma ya ce ba zai da ba yanzu.
To dama ya faɗa.
Eh?
Ai maganin da zai yi kawai hukunta su.
To fa.
Ba su da aiki, in an toshe wannan ƙofa sai su bullo, ban taɓa ganin beran ɗinka irin na gwamnatin nan ba.
To amma baka tsoron masu aikin ko yaran oga ne?
Oho, to ko ma menene shi da yanzu ina iya ƙoƙarin sa, ai a nan muke yaban Abba Gida Gida ko? Duk inda ya ga ta'adi zai ce to ban yafe ba, ban san an yi ba.
Duk da na ji Ɗan Barki kwamanda na kama ya ce ya daina taɓa shi.
To ya yafe masa?
A ya ce shi da Abba ka hata ni ya daina taɓa shi.
To Allah sarki Ɗan Barki ya kyauta.
Eh.
Eh, ya kyauta.
Kai ma an ce an ji ka shiru kwana biyu baka faɗin laifi.
To ba sai an laifin zan faɗa ba.
An ce laifi nawa aka ka ango ka shiru, Alhaji Garba?
Masu magana in sun ji su dinga gaya min sai in ce a gyara.
An ce kana ɗaya daga cikin waɗanda dai aka ba kujerun maka za su lila ƙasa mai tsarki.
Ai maka tun kan ya zo na je.
Eh.
Eh, ba yanzu ani ba.
Na baba, na baba.
Kuma ka ai ta zama birnin mu.
Mun kusan mai tuya mu manta da albasa.
To da ko albasar mu zuba a man.
Ka san a wannan rana mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, ɗan takarar gwamnan da Kanawa ke kira ke fata.
Sanata na kowa.
Ya zo ta'aziyya.
To.
Ya je mun jibir rasuwar tsohon ciyaman.
Allahu akbar.
Ya yi ta'aziyya kuma ya bada dala.
Allahu akbar.
Allah cikin ikonsa a nan ma cin ya fito sai ake ga mai nan ma a kusa da wani gidan an yi rasuwa.
To sai zagaya.
Nan ma sai zaga ya bada dala.
Allahu akbar.
Daga nan kuma sai aka lula aka je karamar hukumar Bacci.
To.
Domin yi wa Rabi Suleiman ta'aziyya, mahaifiya ai uwar zama mahaifiyarsa kenan.
Eh, ai mata ta'aziyya mata.
A can kuma ya dumbaza kuɗi naira miliyan 5, amma fa ya ga mutane a karamar hukumar Bacci.
Ya zauna da mutane.
A wato shekaran jiya muka gan shi a ɗaurin aure Maiduguri, jiya yana Bayelsa, ka ji bai huta ba ya dawo ta'aziyya Kano.
Barau muna godiya ta musamman da Barau, muna godiya ta musamman da sanata Barau dan gadon gwamna mai wanda zai ke jiran gwamna Kano ko? Barau sanata ai ka manta jiya ma ya je ɗaurin aure Maiduguri, gidan ɗaurin auren Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira.
A ka ce kana da labari.
Eh, muna taya Dauda Kahutu Rarara mun wannan aure da aka
Ai kai na ɗauka kifin rijiya ne, ba inda kake zuwa baka san komai ba.
Ko ba komai an kashe bakin tsanya ko?
Eh, da wace tsanya ce?
Tsanya tana nan ta gunaguni, ai Dauda ya yi nasara da shi da Aisha Humaira.
Sun yi nasara.
A sun yi nasarar rayuwa, muna taya su murna.
An rufe bakin yan gulma.
Mai girma sanata Barau muna godiya. Abinda zaka kallata Kabiru Barau dan gidan Ganduje zaka ci.
Na'am.
Barau mai kirki kaman Ganduje.
To fa.
Barau mai ta'aziyya, Barau mai duban mara lafiya, Barau
Amma dai an ce ai yahu baba kyauta.
Barau mai zuwa ɗaurin aure.
Wanda gaske ne?
To shi baban kan lura mai yake da shi akan Barau?
An ce wai jam'iyya ce kullum yanzu hidi a kai a karɓa, haka ne?
To ai ita jam'iyyar ba irin ta da bace, har yanzu baka ji an ce an ci 100,000 kaza ba.
Eh, na baba, na baba.
Eh, jam'iyya ce da ake mata shidima don jama'a su shigo, ba a
Ai tun da ba kwa kira na a waya na daina kara.
A'a, kai za ka yi wallahi, dole sai ka yi.
Za ku ringa kira na?
Za mu ringa kiran ka akai akai a waya.
Ko zuba man kuɗin data?
Za mu sa maka data, za mu sa ma kuɗin mai a motar.
In yi browsing duniya ta gani?
Eh, ka yi browsing ka tura ko ina ka sa.
Na baba, na baba.
Haka yake Kabiru, ai na gwaggo ikon Allah ne, na gwaggo baban Barau.
Da Musa ba a taɓa miki 'ya'ya.
Na gwaggo da.